الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Asabar, daren 27 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda daidai da 17 ga watan biyu shekara ta 2022 a da 23. Wannan kuma in Allah da shi ne kaset na 30 na 55 daidai cikin jeren karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafi albarka na Riyadu Salihina, Imamu Yahya Nawawi, Allah ji kanshi da rahama. Taken karatun shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Allah ka zata mu amfanuwa da sunnan manzanka alaihi salatu wassalam duniya da kiyama. Muna babu tahrimi zulmi wal amri bi raddil mazalim. Mun kwana kan hadisin Abu Musa al-Ash'ari, hadisi na biyar a wannan babi. Za mu tashi hadisi na shida kenan ko, inda malai cewa an Mu'adhin radiyallahu anhu qala ba'athani Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam fa qala innaka ta'ti qauman min ahli kitabin, min ahli kitab. Nan ne ko malai ce ba'athani, Mu'adh ya ce ba'athani Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya aike ni. Faƙala, sai ya ce innaka ta'ati qauman min ahli kitabi, lalle ɗin nan kai zaka zo wasu mutane wato daga cikin waɗanda aka bai wa littafi. Yana nufin al-yahudu da nasara, ma'ana suna da littafi, suna da ilimi, da aka ka shirya kenan. Fad'uhum ila shahadati Allah ilaha illallah, ka kira su zuwa su shaida ba abin bauta bisa cancanta sai Allah, wa anni rasulullah, kuma ni manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Fa inhum ata'u lidhalika, idan suka yi da'a ga haka din, ma'ana suka ansa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, fa a'limhum anna Allah qad iftarada alaihim khamsa salawatin. To ka sanar da su, shine fa'alim, ka karantar da su, ka ilmantar da su cewa Allah farlanta masa salloli guda biyar fi kulli yawmin wa lailatin, a kowanne yini da dare. Fa inhum ata'uka lidhalika, idan har sun maka biyayya akan hakan, sai ce fa'alimhum anna Allah qad iftarada alaihim sadaqa, ka sanar da su Allah ya farlanta sadaka. Sadaka a nan shine zakka. Allah ya farlanta zakka akan dukiyarsu. To ukhadhu min agniyaihim, wadda ake amsa daga mawadatansu, faturaddu ala fuqara'ihim, a maida ta zuwa ga talakawansu. Fa inhum ata'u lidhalika, idan suka yi maka da'a ga hakan, fa iyyaka wa kara'ima amwali, ina jan kunnanka game da mafi daraja cikin dukiyarsu. Karimatul amwali shine abin da kaman bajimi a cikin garke ko kuma ta karsana da take ita ce hasken garke din. An fahimta ko? Wa iyyaka wa kara'ima amwali, iyyaka shejinka da wato mafi daraja da kima da soyuwa a wajensu. Wattaqi da'watul mazlum, sannan muka kiyayi addu'ar wanda aka zalunta. Fa innahu laysa bainaha wa bainal hijabun, domin Ba ta da shamaki tsakaninta da Allah Maɗaukakin sarki. Addu'ar wanda aka zalunta ɗin babu hijab, shamaki, kai tsaye take tafiya wajen abin. Ma'ana ko aikin Allah kake, bai halatta kai zalunci ba kenan. Kaga je ka ga cewa annabi ne aike ka, kana fidda zakka, kana aikin Allah ko idan ka cakuɗa da zalunci, sai Allah ya amshi aikin naka na lada, ya hukunta ka akan zaluncin kuma da kai. Kuma idan ka bari aka maka muna addu'a, tana nan tana kamawa. Da haka sai ake yi. Tuna kuma ga aikin ke dama gaba ɗayan shi sai dai a hankali. Kun fahimta? Kuma ɗan aiken manzon Allah ne wannan, Mu'azu bin Jabal, sayyidul ulama. Amma da haka annabi ya ce mashi fa a musulunci ba kara in aka yi abin nan. Kun san mun yi wata huɗu ba a wajen nan, shine mutane wai sai su je su ɗebo rikicin su can, su kawai zalunci, sai ce jama'a musulmi za a ci mutuncin musulmi, za a ku zo, sai wai mu zo a taya su. Ba amma fa abin da suke ba daidai ba ne. Ba haka a musulunci. Ba za mu goyi bayan ka ban ka ɗauko abin da ba daidai ba don kana musulmi. Yawwa, za a gwasala wannan abu, ba za a daɗe shi ba. Shine abin da annabi ke nuna mana a nan. Kar ka ga na aike ka zakka, na baka fawa a kansu da authority cewa za ka kaza kaza, kar ka zalunci wani. In ka zalunta bai iya zuwa ya gaya min ba, daga can ya ɗaga hannu ya Allah ya isa, to wallahi ka shiga uku ya Mu'azu. Ina fatan fahimta. Aikin Allah, Mu'azu sahabin manzan Allah, sayyidul ulama, da kaza da kaza, zalunci guda ɗaya na bayanan ba zai fita akan shi ba. Kai, Allah kyauta mala. Yanzu ya ake ga 'yan siyasa suna ta kafa kamfen, sun dage suna ta yi. Yanƙoransu shine kawai su kai su ci uban mutane. Dan arzikin da rage su kaza, dan arzikin da rage su kwakwashe kawai. Allah dai kyauta. Allah karɓa mu da zalunci dukkansa, kowane iri ne gaba ɗaya. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari Muslim suka fitar da shi. Wa an Abi Humayd Abdurrahman bin Sa'ad bin Sa'idi radiyallahu anhu qala ista'amala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam rajulan min al-azd yuqalu lahu Ibn al-Lutubiyya. Daga Abu Humayd, sunan shi Abraman, Abu Abraman dan Sahal dan Sa'ad As-Sa'idi, Allah ƙara masa da ce ista'amala an-nabi sallallahu alaihi wasallam rajulan, manzo Allah ya sa wani mutum aiki. Ista'amala ai appointing din shi, ya fashi appointment akan wani special tax haka, shine ista'amala, ya bashi, ya sa wani aiki, wani mutum wani aiki. Min al-azd, daga ƙabila Azd Shanu'a, sunan ƙabila ce Azd din. Min al-azdi ai daga cikin ƙabilar Azdawa. Yuqalahu, ana ce da shi mutumin Ibnul Lutubiyya, aka ce da shi sunan shi ɗan Lutubiyya, Ibnul Lutubiyya, ɗan Lutubiyya. An ce wata ƙabila ce su kuma Lutubiyya ɗin ma a cikin abin nan ɗin. Sai ce ala sadaka, an sa shi aiki akan amsar zakka. Kun gane? Na sha ga muku sadaka takan ɗauki ma'anar sadaka da kake ba matalauta haka, mabukata. Sannan da yawa kuma lissanin shar in ya ce sadaka yana nufin mene? Zakka. Innama sadaqatu lil fuqara'i. Sai ya ce falamma qadima qala, lokacin da ya iso daga an so zakka, sai ya ce hadha lakum wa hadha uhdiya li. Sai ya raba abin gida biyu, sai ya mika kaso mai yawa, ce ya Rasulullah, ga naku, hadha lakum, wannan shine abin da na an so na zakkarku. Sai nuna ɓangare, sai ce hadha li, wannan kuma nawa ne, uhdiya ilai, an mun kyautar shi ne, ma'ana sun ji daɗin aiki na har suka ji daɗi suka bani kyauta. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, faƙama Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama alal minbar. Sai manzon Allah maza ya tsaya akan munbari, ya hau kan munbari, huɗu ba kenan. Fa hamidallahu asna alaihi, ya gode wa Allah, ya jinjina wa Allah. Thumma qala, sannan sai ce amma ba'adu, bayan haka, fa inni asta'milu ar-rajula minkum, ina sanya wani mutum cikin aiki a cikin ku, alal amali, akan wani aiki, mimma wallanillah, cikin abin da Allah ya dora min nima. Kun fahimta? In ɗora wani aiki cikin abin da Allah ya ɗora min, fa ya'ati fa yaqulu, sai ya zo ya ce da ni Hadha lakum wa hadha hadiyatun uhdiyat ilayya. Wannan shine naku, wannan kuma hadiya ce, kyauta, albarka ofis ba, wannan kyauta ce aka bani. Sai annabi ce afala jalasa fi baiti abihi wa ummihi aw ummihi, shin wannan mutum me zai sa ba zai zauna gidan uwar shi ko gidan uban shi ba, hatta ta'tihi hadiyatuhu in kana sadiqan, har kyautar ta zo mashi inda gaske ne. Me zai ba zama gidan uwar shi ko gidan uban shi ba ya ga za ta zo mashi? Ina ba ta fahimci wani abu. Wa'azi ya ɗau zafi. Wannan public properties ne ake nema a tamparin da su. Annabi da kafa akan wannan abun ba. Sai ce wallah, na tsaye da Allah, la ya akhudhu ahadun minkum shay'an bighairi haqqihi, ba wani cikin ku da zai ɗauki wani abu ba tare da haƙƙinsa ba, ba tare da ya cancanta ba, illa laqiya Allah ta'ala ya hamiluhu yawmal qiyama, face sai haɗu da Allah ranar ƙiyama yana ɗauke da wannan abin da ya ɗauka ba bisa cancanta ba. Fala a'rifanna ahadan minkum laki Allah yahmilu ba'iran, kada in ga wani daga cikin ku ya haɗu da Allah yana ɗauke da raƙumi, lahu rugha, raƙumi yana kuka, irin kukan raƙumi shine wato balarabe saboda bunƙasar hausar shi, hatta kukan dabbobi yana da suna. In raƙumi ne sai a ce mene? Ruga, kukan raƙumi. Kare kuma sai a ce niba, jaki a ce hane ko yawwa. To ya ce kada in tadda mutum a lahira ya haɗu da Allah da raƙumi a kan shi, yana raƙumin na mai kuka, aw baƙara, ko kuma ya ɗauko saniya laha khuwar, tana nata kukan, shi kuma sunan kukan saniya shine khuwarun. Kun fahimta? Amma mu da wasu duk sunan shi kuka. Ina ba ta fahimci abin nan. Sai ci au shatan tai aro, ko yana ɗauke da wata akuya tana nata kukan. Summa rafa'a yadayhi hatta ru'iya ufrata ibtaihi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ɗaga hannayensa sai da aka ga hasken hammatan manzon Allah. Wa qala, sai ce Allahumma hal ballagtu, ya Allah na isar da aikin da ka sani. Talata annabi faɗa haka. Muttafaqun alaihi, Bukhari sun fitar da wannan hadisi. Kai, akwai kacaniya fa. Akwai kacaniya jama'a. Kai, wani nan ya kwanta a miliyan tafi dubu ta haram, kuma yana nan yana jira waje Allah samu ga annabi Muhammad ce amin. Gobe sai biya mutum 10 su tafi umara, jibe kwashi mana tafi umara, wai shi duniya ta yi kyau, ya zama successful person. A nashi perspective ɗin ba da kuma mutane irinsa. Amma fa kuɗin gwamnati ne. Ka ji annabi abin da ya kai ka fa sai da ka ji wanda kausasa, afala jalasa fi baiti abihi aw ummihi fa yati ya ga me yasa bai gidan uwar shi da uban shi ba ga kyautar za ta zo masa. Wannan fa ba kwata yi ba, yayi aiki ne sai aka dan bashi wani abu da zai sa shi ya dan wani busin ko kuma abin nan na rashin gaskiya. Ina ga kuma wannan tun asali dukiyar haram ya sata, zero biyu ne ya ƙara guda ɗaya. Ina fata kun fahimci wannan abu. Guda na kwasa gidaje nawa ya rubokin na ƙarya ya cinye, fila nawa ya rubokin na ƙarya ya cinye. To kaga akwai mushkila kenan jama'a. Haka Allah ya kyauta. Annabi ya ce kaddan ga mutum ya zo da wannan lahira. To annabi da ya wa'azin sai da ya ce jama'a ni ma ban kafa ko shaida, ya Allah na isar da akan da ka sani, na fayyace musu gaskiya. Da haka duk abin da mu yi mu ringa yin tsoron Allah, wallahi mi da gaske. Allah ka tsare mu gaba ɗaya. Allah ka sa duk abin zai zo hannunmu ko bakinmu ko ciki mai zama halas ne, abin da kake so ka da shi ne. Abin da ya gabata gare mu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon fahimta shi kuma ka ba mu ikon gyarawa don rahama kai arhamar rahimin. Maliki wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala, daga Abu Hurairah Allah ƙara masa yadda shi kuma samar ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, annabi ya ce man kana indahu madlimatun li akhihi, duk wanda yake da wani zalin a wajen dan uwansa ya ci zalin ɗinsa, Min irdihi aw min shay'in, na mutunci ne ko na abu. Ka ci zalin, ka zubar da mutuncin wane, ka yi mai ƙarya, ka mai ƙazafi, ka mai ha'inci, ka ci mutuncinsa misali, ko ka ci dukiyar shi bai sani ba, ko kai wani abu da haka. Shine man kana li akhihi, man kana indahu mazlimatun li akhihi, don da ke da wata zalin na dan uwansa, min irdihi aw min shay'in, ko na mutuncinsa ko na abu, falyatahallalhu minhu yawma al-yawm, lalle ne mahalashin wannan abun a wajensa tun a yau. Me ma'ana haka? Ya warware matsalar, in haƙƙi ne mai da masa, in kuma na ne mai yafe mai yafe masa, ai ne mai yafe masa. Qabla Allah ya kuna dinarun wala dirhamun, kafin ya zama ranar da ta zo ranar babu dinari babu dirhami, ma'ana babu kuɗin da za a biya. In ka lahu amalun salihun, idan shi wannan da ya ci zalin ɗin yana da aiki na gari, ukhidha minhu bi qadari mazlimatihi, sai amsa a kwasa da gwargwadon zalin ɗin da ya ci. Wa in lam yakul lahu hasanatu, idan ko ba shi da kyawawan ayyuka fa, ukhidha min sayyi'ati sahibihi fa humila alaihi, sai a kwasa daga laifukan wancan wanda ya ci zalin ɗin, sai a ɗora mai laifin. Shi wancan nashi ya nauyi, shi kuma ya ragu, shi kuma da nashi ya ƙara nauyi. Wannan hadisi rahu Bukhari, Bukhari wato wannan hadisi. Kun ga wannan fa duk da musulmi ake, da annabi da musulmi ke wannan karatun, saboda shi arne tun a lahira, ai a lahira ba a gwada kayan arnewa gaba ɗaya. To musulmi ne ake gwada da hasana da sayi'at, amma shi kafiri Allah ya ce fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna ne ma gaba ɗaya. Malik wani Abdullah bin Amr bin As radiyallahu anhu ma anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala al muslimu man salima al muslimuna min lisani wa yadihi. An samu qabla dan Amr dan As, Allah ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al muslimu man salima al muslimuna min lisani wa yadihi, musulmi cikakke shine wanda musulmai suka kuɓuta daga harshen shi da hannunsa. Wal muhajir man hajara ma nahallahu anhu, asalin muhajiri wanda ya kaurace abin da Allah haramta masa, abin da Allah ya hana shi hannu, to wannan shine asalin muhajiri, ko da bai taɓa barin garin sa ya je ko ina ba. Jama'a, fata an fahimci wannan. Maliki wa anhu, daga dai Abdullahi yake cewa radiyallahu anhu qala, Allah ƙara masa da ya ce kana ala thaqalin nabi sallallahu alaihi wasallam rajulun, ya kasance a cikin kayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani mutum. Thaqal shine amti'a, kaya, properties, kaya da ake tara haka, in an fahimta ko. Yuqalu lahu Kirkiratu, sunan mutumin Kirkiratu. Famata, sai wannan mutum ya rasu. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce huwa finnar, ai wannan yana wuta. Fa zahabu yanzuruna ilaihi, sai suka je suna lalabe suna ganin wai wannan mutumi menene ya sanya shi shiga wuta kuwa, gashi yana aiki a gidan manzon Allah, har yana kula da kayan manzon Allah. Fa wajadu aba'atan qad gallaha, sai suka gano ga wata riga ta abaya wadda ya ɗauka ba a raba ganima ba, an ji yaƙi an samo ganima, kafin a raba sai ɗauka ya ɓoye. Ina fatan fahimta. To wannan ne ya sa shi annabi ce na wuta, riga guda ɗaya. Har ma jihadi ya je, an dawo jihadi kuma madadin ya bari a raba sai bai bari sai ya ɗauki guda ɗaya ɓoye. To wannan guda ɗaya ta sa shi a wuta, sunan shi Kirkira. To wannan hadisi kuma tangaran ga nan hadisi sai cikin Bukhari. Da haka masu kuɗi da siyasa a daina doron ku, malaman wannan ƴan iska malamai da muke sai ne doron ku wallahi. Ta ce eh to shikenan, ai in kai istighfari, idan kai umara, mu za mu maka addu'a, za a maka fidda'u. Duk a cuci mutum kawai, a haɗa ka da abin da ba zai maka amfani ranar kiyama ba. An ce maka shi Kirkira ba istighfari ne? Eh, wanda ke sallah bayan manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam, aka ce maka shi baya umara, amma ya ci zalin ɗin kanmu na kayan mutane ne, yana da rabo a ciki bai bari a raba bai riga ɗauka. Wa ba shi izini? Haka yana to ga riga ta kan shi wuta. Yanzu ka ga ka kan shi yana ganin, yana ji, yana ganin zai shiga wuta, sai an ƙona shi tukuna gwargwadon laifinsa sannan a ciro shi a kai shi wuta. Ya zama ɗan latti kenan aljanna. Ina fata mun fahimci wannan abu. Wallahi mutane kuke wannan su daina ga muku ƙarya. Allah sa mu dace. Wa an Abi Bakar ta Nufai bin Harith radiyallahu anhu, daga Abu Bakar Nufai dan Harith, Allah ƙara masa yadda.
Anin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, shi kuma ya samo daga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, kala ya ce inna zamana qad istadara, lalle zamani ya kewayo, ko kace ya kewaya, istadar a da'ira shine kewayawa haka. Kun fahimta? Ka hay'atihi, kamar yadda yake, yawma khalaqa samawati wal arda, tun da Allah ya halicci sammai da ƙasa. Kun gane? Zamani kyau. Wato wanda zaka fahimci wannan karatun da kyau, mun yi sharhin shi a Sahih Bukhari, shine Laraba suna da ta'bir ake ce ta annasi'u. Kun fahimta? Shine akwai watanni a cikin musulunci masu alfarma guda nawa? Guda huɗu. Ba a yaƙi a cikin wannan watannin. To amma sai suna halarta kansu yaƙi a cikin wannan kwanaki watannin in suna so su cimma wata manufa, sai ce amma sun ara ne wancan watan ne wasu suka lift ɗin shi, wancan ya koma can, wannan ya dawo wannan. Yanzu ba Rajab na daga cikin watan da ba a yaƙi ba? To muna so mu yaƙi a wannan watan, ya za a yi? Sai mu ce to mun ɗauka yanzu Sha'abana ce wannan, mun dawo da ita a wannan shekarar. Yanzu yau shine Sha'aban, na gaba shine mene kuma? Shine Rajab. Ina fatan fahimta. To shine a lokacin tunda akwai lissafin shi annabi masu bai cewa a'a, zamani ya kewaya, sun dawo yadda suke da Allah lissafa su a jere, al-Muharram, Safar, Rabiul Awwal zuwa ƙarshen saka. Shine ka yawma khalaqa yawma kahi ati yawma khalaqa samawati wal arda, kamar yadda yake turan da Allah ya sammai da ƙasa. Sai ya ce as-sanatu ida ashara sana, wato wata shekara ihda asana ashara shaharan, wata 12 ne, babu ragi ba ƙari. Minha arba'atun hurum, daga ci akwai guda huɗu masu alfarma, haramun ne aiki a cikin su. Thalathun mutalawaliyatun, akwai guda uku da suke a jere. Kun gane? Su ne ce Zulqa'ada, Zulhijja wal Muharram. Wannan a jere haram ne a yaƙi a cikin su tun a da har yanzu, kuma hukuncin na nan. Sai ce wa Rajabu Mudar, sannan sai Rajab, wato wata na Mudarawa. Mudar sunan wata asalin ƙabila ce ta Larabawa. Asali ƙabilar Laraba tana koma kan guda biyu ne, akwai Mudar, akwai Rabi'a. Akwai mene? Mudar, akwai Rabi'a. To Mudar, manzon Allah yana ɓangaren 'yan Mudarawa ne, Ƙuraisha Mudarawa ne. To suna ba wannan wata na Rajab mene? Wato girmamawa sosai, sai zama ana danganta zuwa gare su. Shine sai ce wa Rajabi Mudar, da wata Rajab nan na Mudarawa, alladhi baina Jumada wa Sha'ban, wanda ke tsakanin Jumadal Akhir da Sha'ban. Wannan fassara kenan. Ai ayu shaharin hadha? Annabi sai ce jama'a, wannan wani wata ne? Qulna Allahu wa rasulu alamu, muka ce Allah da manzansa su ne suka fi sani. Fasakata, sai annabi shiru shi ma, hatta zananna annahu sayusami bi ghairi ismihi, har sai da muka tsammaci cewa zai kira shi da wani sunan da ba nashi ba ne. Qala, sai ya ce alaysa dhal hijja, ashe wannan watan ba watan Zulhijja ba ne? Qulna bala, muka ce eh ya Rasulullah, watan Zulhijja ne. Qala, sai ce fa ayu baladin hadha, wannan garin da nake tsaye ina magana wannan gari ne wannan? Kun fahimta? Qulna Allah wa rasuluhu alam, muka ce Allah da manzon su suka sani. Fasakata, annabi ya shiru, hatta dhananna annahu sayusami bi ghairi ismihi, hasad muka sake tsammanin cewa zai kira shi don sunan da ba nashi ba. Allah sai ce alaysal balda, ashe wannan ba Makka bace, ba garin nan mai alfarma ba ne? Qulna bala, muka ce shine ya Rasulullah. Qala, sai ce fa ayyu hadha, to yau wace rana ce? Qulna Allah wa rasuluhu alamu, muka ce Allah da manzo Allah suka fi sani. Fasakata ta dhananna annahu sayusami bi ghairi ismi. Qala, sai ce alaysa yawman nahar, ashe ba ranar babbar sallah ba ne? Kun fahimta? Qulna bala, muka ce babbar sallah ce. Qala, sai ce fa inna dima'akum, to ku sani lalle jinananku, wa amwalakum, da dukiyoyinku, wa a'radakum, da mutuncinku, alaikum haramun, haramun ne akan ku. Haramun ne ka ci dukiyar mutum, haramun ne ka zubar da jininsa, haramun ne kuma ka ci dukiyarsa ba da halasi ba. Sai ce ka hurmati yawmikum hadha, kamar yadda kuka san haramun ne wannan rana a yaƙi a cikinta, fi baladikum hadha, a wannan garin naku, fi shaharikum hadha, a wannan watan naku. Yadda kuka san wannan abun haramun a zuciya ku sun zauna ko kaka da kakanni ko, to.
To wannan ya zauna a zuciyarku, cin dukiyar mutum, zubar da jininsa, cin mutuncinsa, dukkan su haramun ne. Annabi ya ce wa satalqawna rabbakum, lalle za ku haɗa Ubangijinku, fa yas'alukum an a'malikum, ya tambaye ku game da ayyukanku. Ala, annabi ce ku saurara, fala tarji'u ba'di kuffaran, kar ku baya kan baya na ku da ku zama butulu. Kuffar a nan su ne mene? Butulu. Shine Allah maka ni'ima, kai watsi da wannan ni'ima din. Da can kuna faɗa da juna kashe-kashe, saboda ni Allah ya zo sulhunta ku, kuna zama kuna ba juna abinci, kuna zaman lafiya. To kada bayan ba ni ku koma ga wannan hali na butulci, ku koma kuna faɗa da juna. Shine fala tarji'u ba'di kuffaran, kar bayana ku da ku zama butulu. Yadribu ba'dukum riqaba ba'din, sashin ku zama yana dukan wayan sashi, ma'ana kuna yaƙar juna, ba wai kafirai irin Fir'auna da Hamana ba. Ala, annabi ce ku saurara, liballagi shahid ghaiba, wanda kenan ya isar wanda baya na. Fala alla ba'da man yablughuhu an yakuna aw amin ba'di man sami'ahu, mai yiwa ba'da man yablughuhu, wani ko wasu daga cikin wanda wannan wa'azi zai isa masa, an yakuna ahu alahu, ya zama ya fi kiyayewa ga wannan wa'azin, min ba'da man sami'a, fiye da wanda ya ji shi din. Ta wa'azin ya kai ga yewa kai ka ɗauki ilimin ka je kanta, wani ya fi ka amfani da wannan karatun. Na fatan fahimta. Ba karatu muke yanzu nan ba, yanzu sai mu gama ƙarshen ta wani fi cin gajiyar karatun. Ina fatan fahimta. Sai ka je ka karatu ya fi ka cin gajiya, ka ce a ringa ka sauka Qur'ani kaza da kaza, mai wani sai ga a to shi ya gyara, sai ga kai kun yana sauka, kai kuma takila baka iya yin abin nan. Ka ce a ringa, sai ka wani ya amfani da shi, ka faɗa wani sai har da ce kiyaye fiye da kai ma. Thumma qala, sannan annabi ce ala hal ballagtu, ku saura jama'a, shin na isar? Ala hal ballagtu, shin na isar? Qulna na'am, muka ce haka yake ya manzo Allah, ka isar. Qala allahumma shahad, ya ce ya Ubangiji Allah ka shaida cewa na isar da saƙon da aka tura ni. Jama'an fahimta ko? Wani Abi Umamata Iyas bin Sa'labat al-Harithi radiyallahu anhu, daga Abi Umama Iyas dan Sa'labat al-Harithi, Allah ƙara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, man iqtada haqqan mri'in muslimin bi yaminihi, duk wanda ya ci wani haƙƙi na musulmi, shine man iqtata'a. Asalin iqta shine gutsira, bantara, amma ma'anar shi duk wanda ya ci wani haƙƙi na musulmi bi yaminihi, da rantsuwarsa, shine ma'ana bi yaminihi din, da rantsuwarsa, faqad awjaba Allahu lahu nara, to Allah wajabta mai shiga wuta. Ka san baka da gaskiya, ka rantse sakamakon zo aka baka haƙƙin da ba naka ba, ka zauna kuma. Annabi ce to wannan Allah wajabta mai shiga wuta, Allah ka tsare. Wa harrama alaihi aljanna, sannan Allah haramta mai shiga aljanna. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce, ya wa in kana shay'an yasiran ya rasulullah, ya manzan Allah, ko da dan wannan abin dan kaɗan ne, ana ji hukuncin yayi nauyi. Fa qala, ya ce wa in qadiba min arakin, ko da icen arak ne. Qadib shine ice, ina fatan arak sunan bishiya, ba kuna da aswaki arak ba? To ko da itaciyan wannan dan itacen na arak ne, shine ka ci haƙƙin mutum musulmi da shi ko ta hanyar rantsuwa ko, to Allah ya ce, annabi ya ce to wannan shi ma zai sa Allah wajabta maka zama a gidan wuta. Allah kiyaye. Wani Adi bin Umaira radiyallahu anhu qala, daga Adi dan Umaira Allah ƙara masa ya dace, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata ga shi yana cewa, man ista'malnahu minkum ala amalin, duk wanda muka ɗora shi akan wani aiki cikin ku, fakatamana mikhyatan, sai ɓoye mana wata allura, shine mikhyat, shine allura, fama fauqahu, ko abun ma da bai kai allura ba. Kun gane kuma wannan kalma ana yawan faɗanta, wasu na fasara kuskure. Fakatama lana mikhyadan fama fauqahu, ba ma'ana wanda ya fi shi ba, abun ma da bai kai haka din ba. Kamar da Allah ke cewa inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah bai ji ko buga misali da sauro ko kuma mene, fama fawqaha ko mene abin da ke saman sauro. To ai dama ba mamaki in ka buga misali da dan wannan, to ka buga misali na shi fa ba shine ala kenan. To abin da ake shine ka buga misali da wannan, to ka buga ƙasa da shi, shine inna la la sai an yadda masalan ma ba'udhan fa fuqaha. Ai Allah bai kunye buga misali da sauro Ko ma abin ma da bai kai sauro ba, Allah zai buga misali da shi. Kun gane? To nan annabi yake cewa duk wanda muka bashi aiki, fakatama na ya dan ya ɓoye mana allura, fama fawqahu, ko ma abin da bai kai allura ba, kana gululan ya ati bihi yawmal qiyama, ya zama gululi wannan abun wanda zai zo da shi ranar alqiyama. Faqama ilaihi rajulun aswad min al ansar, wani mutum baki cikin ansara sai miƙe wajen manzon Allah, ka anni anzuru ilaihi, a yanzu nake baku labarin kai ka ce ga ina kallon bidiyon sa ido na. Faqala ya rasulullah, sai ce ya manzon Allah, iqbal anni amalaka, an shi aikin ka da ka sani. Qala, sai ce wa malaka, me ya faɗa kai kuwa? Qala, sai ce sami'tuka taqulu kaza wa kaza, na ji kana faɗin kaza da kaza a wa'azinka na ɗazu. Qala, sai ce wa ana quluhu al'an, ina faɗin shi ma a yanzu. Man ista'malnahu ala amalin, duk wanda muka bashi wani aiki, falyaji bi qalilihi wa kathir, ya zo da shi da yawa ko ɗan kaɗan, duk abin da ya zama namu ne ya kawo mana, kai ya rage. Fama utiya minhu akhadha, duk abin da aka bashi ansa, wa ma nuhi anhu taha, abin da aka rashi kuma ya haƙura ba zai ansa ba. Wannan hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim fitar da wannan hadisi. Nan kuma za mu ja barki sai in Allah kai mako na gaba. Abin ku faɗa dai Allah ka ba mu lada, laifuka da kurakurai Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.